Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.
Salamu alaikum jama'a, mai ɗauka sani ni ne Abba C Sale, ko in ce full ɗin sunana Abba Sani Yaya, amma kun fi sani na Abba C Sale. So dama akwai alƙawarin da na ɗauka na ce zan cika shi. To alƙawarin shine na ci alƙawarukan guda biyu ne. Wancan zan ci gaba da bayani ne akan algaita. To sai na fuskanci mutane sun fi so su ji wannan alƙawarin wanda nake so zan faɗa yanzu, to mutane sun fi so na faɗa. Wato mutane suna son su ji labari na da yadda aka yi na fara interview, wani na ga yana yi, wani ne yake ce min in yi, wani ne yake kaza, wani ne yake kaza, to bari ku ji labarin. To da fari dai ba wai zan tsawaita muku ba, sunana na kamar yadda na gaya muku, asalin sunana Sadiq Sani Yahaya. So saboda sunan wani kanin kakanmu ne sai ake kira na Abba a gida kenan. To sai kuma daga baya sunan makaranta haka sai aka samu wannan Sisala. Wannan Sisalan yadda aka same shi kowa ya sai yayi dariya. Wato a lokacin akwai wani malamin mu, malamin Ingilishi, sunansa Malam Habibu. Kullum idan ya shigo aji yana cewa "Keep silent, keep silent, keep silent." To shi ne ni kuma a wannan lokacin irin mutum ne mai tashi gaban ɗalibai, ni sai na nuna na iya, ina so in dinga kwaikwayon abu irin mutanen nan masu rawar kai. Kowa dai ya sa akwai irin wannan aji. To shi ne ni kuma ni ba sai ga na tashi, "Keep silent, keep silent." To haka ba nake so in ce ba, in dinga kwaikwayon wannan malamin nan, "Keep silent, keep silent," sai dinga cewa "Si sale, si sa." To shine kun gane ai, a yau kan dinga cewa "Keep silent, keep silent." To shine sai nake cewa "Si sale, si sale." To wannan shine takaitaccen tarihin wannan suna. Na dan fara girma haka sai na fara sha'awar waƙa. Abin da na fara yin sha'awa shine waƙa. So dama ni a gidan mu a yadda na taso na gani ana yin waƙa, musamman irin ta yabo. Sai na fara yin waƙa ta yabo sosai sosai haka ne, na fara yi, na fara yi, ba fara yi. To bayan lokacin da shekaru na suka dan fara haurawa irin 10, irin 10 ɗin nan, kawai sai na fara sha'awar comedy. Sai na ga lokacin akwai comedian waɗanda suka dan fara comedy haka kaɗan, lokacin ba a fara comedy haka barkatai ba. Yan comedian ne yan kalila sai suka fara comedy. Suna fara sai na ga kai, wannan abun fa yana burge ni. Sai na ce to duk yadda za a yi ni ma sai na shiga wannan harkar ta comedy. Sai kawai na zo na fara comedy. Wannan comedy fa interview fa ba zan yi dai in ce ni na fara ba, amma ni dai ban taɓa ganin wani yana yi ba comedy interview. Lokacin da na fara, ni ne na fara a lokacin, saboda babu wanda yake comedy interview. Ku ga kaɗan daga cikin irin comedy interview da na fara a baya, ku gan shi ku je ku dawo.
Abuja. Ko gobe ko jibi? Ibrahim. Oh, to.
Bayan na fara yin wannan comedy interview, to sai lokacin sai na shiga harkokin makaranta haka, abubuwa busy suka ƙara yawan mun yawaita dai, busy dai suka yi ta yawaita, suka yi ta yawaita. To dama a lokacin gaskiya akwai challenges din da nake fuskanta. Challenges din su ne a lokacin bayan comedy interview fa ɗaya ne ba, to sai nake yin comedy like yadda ake yin comedy dai normal yadda kowa ya sani. To challenges din da na fuskanta, idan na cewa abokaina za mu je mu comedy, sai kowa ya dinga nuna mun ba zai ba, ko kuma kamar dole nake musu, ba biyan su nake ba, wani abu nake musu ba, amma ji lalle lalle sai an tashi an yi comedy, ana yaba mun magana. Ina da zuciya lokacin sosai, kawai sai in danne saboda ina son abu. Wannan in ce masa ya taso a yi, sai ya dinga gayin magana waƙa waye mecece mecece aka yi dai dinga abin. Kawai na ji kai, harkan nan garan aje dama ina yin waƙa. Sai ce to bari in koma harkar waƙa ta gadan gadan. Haba, sai na koma waƙa, ina koma waƙa ganga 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 ganga, har na zo kuma na buɗe studio a harkar waƙa. Na buɗe studio, Da'in Studio, Da'in Record Studio. Me zan gani? Kawai sai na ga harkar comedy kuma yanzu kowa ya ɗauka, kowa kawai ya ɗauki comedy, yana comedy, yana yin comedy, duniya tana gani. Sai na ga ah, to ai asalin comedy nan mu ne muka faro shi fa, irin wannan samfur ɗin da muke mu muka faro shi. To dan me yasa mu ba za a ci albarkacinsa da mu ba ne? Wannan tunanin sai na ce kaga abin da ya kamata yanzu na yi, kamata ya yi na dawo wannan comedy. To sai na zauna sai na ga ah, ai idan na dawo wannan comedy kuma irin ɓangaren da na fara yi irin na Hausa film haka, to ai akwai waɗanda suka riga yanzu suka zo suka cike gurbin. Sai ce to ba haka zan ba, kawai bari in ɗauko, dama ni algaita ne, ina da algaita ma in buza ɗan fillo, muna magana da shi haka, ya muna da contact da shi haka, muna da relation da shi. To sai na ce to bari na fara yi irin na salon da ba wanda ya taɓa yi. Sai na zauna ina tunanin wani salo ne, sai na ga na Buza ɗan Fillo, wato Algaita da Studio. Fina-finan da Algaita suke yi na interview na au, fina-finan da Algaita suke yi normal like wanda dai aka sani. Sai na ce to bari na fara yin irin na Algaita tunda ban taɓa ganin kowa yana yi ba. Wancan da na fara an zo an cike shi. Kuma a lokacin ni gaskiya na da wani abu, a komai nake na fi so in zama sarki a ɓangaren. Sai dai abu shi yasa na ce eh, ba wai wani abu ne hakan ba, ko me kake yi ka yi ƙoƙari ka yi create din abin da ba wanda ya taba yi. Duk inda aka zo ana yin labarin abin, kai za a fara faɗa. To sai zo ya zama idan ɓangaren wancan comedy ne, ga su Bishkido nan, ga su Al'atwa ne, sun riga sun cinye hanya wajen.
Idan aka zo ɓangaren comedy interview kuma, lokacin da na dawo sai na ga ga su Muhammad Abba nan, ga su Bin Salis, ga su dai wasu dai sun fito. Sai na ce to abin da ya kamace ni na yi comedy da babu wanda ya yi irin shi, ba wanda yake irin sa, sai in zama sarki a wannan ɓangaren. Sai na ce to ba matsala, Algaita zan fara yi. Sai na kira Buza ɗan Filin, nake ce masa, "Oga Buzo, ni fa na yi wani tunani, ka san da ina comedy na zo na ajiye kuma na daina." Sai yake cewa, "Eh, haka ne Abba." An ce to abin da nake gani, Oga Buzo, zan dawo fa wannan comedy nan da na ajiye. Ya ce, "Ah, kace ka daina kaza?" Da na ce, "A oga, ai gani nake gara in zo a ci moriya abin nan da ya za a yi mu mu faro abu kuma yanzu a ce ba mu ke cin moriyarsa ba." Oga Buzo ya ce, "A wannan shawara ce mai kyau, abu ba matsala, dama ai kullum abin da ake so kenan." Sai na ce to bari da dawo wannan comedy. Ina dawowa sai na fara, dama already ba zan zo a bako ba tunda dama ina yi. Ina zuwa sai na episode 1, za ku gaishe wani da Rangila kuma fara ganin sa gashi nan. Yauwa Rangila, ina tambaya a wajenka. Wai kuwa ƙasar ku ta India me kuka fi kiwatawa?
Da karnuka da maguna.
Ni me abin kiwon ka?
Kuma nawa abin kiwon fatalwa ce.
Kawai tambayar ka nake.
Kenan kai ma ka san haka?
Kwarai kuwa. Gaba ɗaya al'adar ku ba mai kyau bace ba. Kuma ba abin da kuka isa ku yi.
Maje, maje kawai.
To kai NTR ya naga baka farin ciki?
Akan me zan yi farin cikin to?
To. Ai na yi wannan episode 1 din. Sai kawai na ga jama'a, wayancan mutane na bana dafa ina da mutane a wancan comedy, sai na zo na daina. Dan ana ta mun korafin ma me yasa na daina, dan Allah dawo, dan Allah dawo. To na sa abin da yasa na daina. Ina yin wannan kalar na episode 1 kawai sai na ga mutane saƙonni sun fi na da. Sai na ga mutane suna cewa wai da me yasa ka daina, da me yasa? Mutane dai ana ta mun, ana ta abin yayi kyau, ana ta mun saƙonni, ana ta mun abin nan, ana ta mun waye. Kawai sai mutane sai suka dinga ƙara mun ƙarfin gwiwa. Sai na ce to shikenan, tunda dai wannan kalar shi ma ana son sa, to bari na dawo wai wannan ɓangaren ganga ganga. To shi ne na tashi sai na dawo, sai na sa masa suna Algaita Dub Studio Comedy Interview. Saboda haka wannan Algaita Dub Studio Comedy Interview, duk wanda ka ga yana yi bayan na, to ni yake kwaikwaya. To dama ni haka nake so. Ni na yadda a kwaikwayo, amma in kwaikwayi wani ni ban yarda da wannan ba. Wai fa alfahari nake ko na yaban kaina, haka ni nake kawai, zuciya ta ce take son haka. To wannan shine kaɗan daga cikin labarin. Labarin bai tsaya a nan ba, amma ku biyo ni ragowar bidiyo. Duk masu yi min saƙon nan suna so su ji labari na ya aka yi na fara, to kun fara jin kaɗan daga ciki. Kada ku manta, zan baku a nan. Kada ku manta, ni ne dai naku Abba Sisali. Jama'a, sai an jima. Gobe ce.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.